نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba, wanda yau muna 11 ga wata ko? 11 ga watan 5, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446, wanda yau ɗin ita ce ranar 13 ga watan 11 ko shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr Gifari da ke nan Garki, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan 'yan uwa dai ba a mance ba, wannan shine darasi na 99 kenan ko? Darasi na 100 ba ɗaya. Har yanzu muna kan wannan gaba muhimmiya, al-mafahimul khati'a, fahimta ta kuskure wanda ake ɗora matashi ko matasa a kai. A baya mun ji fahimta da ta dace a ɗora matashi a kanta, a yanzu kuma muna jin irin fahimtar da bata dace ba a ce an ɗora shi matashi a kanta, wanda za mu tashi fahimta ta 11. A baya mun ji fahimta ta kuskure da ake ɗora matasa a kai na wato a tahawurul haraki da kuma gaggawan fadawa cikin abin da ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Wa min hadhihi al-mafahim al-khati'a, to daga cikin waɗannan fahimta na kurakurai da ake ɗora matasa akai ko? Kafin wannan a gurguje akwai ɗaya daga cikin malamanmu jagorori kuma a wannan ƙungiya, a wannan tafiya ta sunna, wanda gab da shigowa ta masallaci muka samu labarin Allah ya masa rasuwa, shine Sheikh Ibrahim Idris, limami na masallacin Gwallaga a jihar Bauchi, wanda waɗannan dattijai su ne suke wannan aiki na sunna tun ba a haife mu ba. Muna roƙon Allah ya gafarta wa wannan limami, Allah ya gafarta ma wannan uba, Allah ya yafe masa. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta ma a Sheikh Ibrahim Idris, imam na masallacin Gwallaga da ke jihar Bauchin Najeriya. Allah ya gafarta masa. Abinda ya bari na iyali, Allah ya musu albarka. Abinda ya aikata na kurakurai, Allah ya yafe masa. Abinda ya aikata na daidai, Allah ya karɓa. Idan lokacinmu ya kai, Allah muke roƙo da ya azurta mu da cikawa da imani. Allah ya gafarta masa. Wa min hadhihi al-mafahim al-khati'a kenan ko? Yana daga cikin fahimta ta kuskure allati yurabba alaiha ba'd al-afrad, da ake dora wasu ɗaiɗaikun mutane akai. Wannan kuskuren ya fi shafan abin da ake cewa ɗaiɗaikun mutane. Ai an gane ɗaiɗaikun mutane, individuals, wane da wane ko ɗaiɗaikun mutane. Fi ihda jama'ati da'awa, a ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da'awa. Duniya na da ƙungiyoyin da'awa daban-daban. To nan da yake Ana so a faɗi kuskure ne, sai ba a faɗi ƙungiyar ba. An gane magana? Ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da'awa, anna inkaral munkari wajibun bil yadi, cewa dole ne in kaga ana ɓarna ka sa ƙarfin tsiya sai an daina, walau tarattaba alal inkari munkarun akbar, ko da hanawar za ta kai zuwa ga laifin da ya fi wannan. Ana ganewa? Ko da a ɗan samu cikin tijala ɗan wato wa'azi yana da ƙa'idoji kuma yana da yadda ake yinsa. Muna ganewa? Idan ka ce duk laifin da ake yi sai ka sa ƙarfi an bari dole kuma nan take, abinda za ka haifar a wani lokaci yaƙi ne. Shi ne karatunmu ne. An lura? Kana cewa dole sai an bari, to yaƙi za a yi kenan. Wannan baya daga cikin tsarin manzon Allah. Misali, mu da muke zama nan Abuja, za ka ga wurare ana shan giya. Yanzu da nake magana da ku, daidai kwanar gidana ina zuwa kawai matasa ne na musulmi da na arna, ba abin da ake sha sai giya. Shagon giya, wata mata ta kama wata ƴar ƙaramar bata, taron da ake, in dai ba ta rufe shagon nan ba, dare yayi, ko da yaushe giya ake sha. Kuma da na wuce za a yi ta "Welcome sir, good evening sir, good morning sir." Ka rasa yadda za ka yi abin, ka ƙi shi, ba ka son shi. Malam, a ce ‘ya'yanmu na kallo ana shan giya, malam, ai muna cikin jarabawa. Jama'a, mun lura? Ko ban ga matan nan ba, tana cikin shagon giya ta gaishe ni, "Good morning sir," ta dai ganni. An lura ko? To, so don haka akwai abin da babu yadda ka iya da shi. Duk yadda ka kai da wa'azi, wani abin sai dai ka sa ido. To ya za ka yi? Ko ka ce mi za ka yi? Wai nan sunanta Abuja inda muke rayuwa, ba sunan garin kenan ba? Eh, Allah shi gyara zuciyarmu. Ku fahimci wannan unwan da kyau. Wa min hadhihi al-mafahim al-khati'a, yana daga cikin fahimta ta kuskure da ake dora, allati yurabba alaiha ba'd al-afrad, wanda ake dora wasu mutane akai, fi ihda jama'ati da'awa, cikin wasu kungiyoyi na da'awa, anna inkaral munkar, cewa kauda banna, inkari wa banna, wajibin, dole ne. Kaga nan duk mun yadda, amma inda aka ce bil yadi, nan ne ba mu yadda ba. Ana ganewa? Kauda banna in ka gana yi, wannan wajibi ne, mun yadda, amma bil yadi, ko ina bil yadi, to da wa za ka fara? Eh, a nan za ga kuskuren wasu mutane. Sai mutum ya ga ana hizba, misali kamar garin da ake da hizba irin jihar Katsina, hizba tana da ƙarfi a jihar Katsina, irin jihar Kano, hizba tana da ƙarfi a jihar Kano. Wai sai mutum ya fito gidan rediyo sai ce, "Daurawa ana iskanci a gidan gwamnati, ya baka je ka hana ba?" Ba aikin hizba ba ne nemo laifin mutane. Baya halatta, ko da hizba ɗin ce, idan mutum yana yin abu cikin gidansa, a fada cikin gidansa. Idan mutum ya ɓoye yana laifi, ba a zuwa a ce sai an nemo shi, ba a yi. So idan sun je suna fasadinsa a gidan gwamnati, kamar yadda kai ka faɗa, kai ka gani, kai da ka gani ka hana, ko ba haka ba? Aikin hisba shine hana barna ta zahiri. Hana barna ta me? Ta zahiri. Domin la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i, Allah baya so a riƙa bayyana mummunan barna, illa man zulima. A riƙa bayyana kalami ko wani aiki na barna, Allah baya son wannan. Kullun nasi mu'afan illa al-mujahirin. Dukkanin mutane Allah zai yafe masu, amma banda mai yaɗa barna a zahiri. Muna gane wannan? Mutumin da yake tallata barna. Yawwa, da za a samu mutum yana shan giyarsa a gida, ko yana shan tabarsa a gida, ko Ko yana yin wani laifi da yake a ɓoye, ba ruwanka da shi, tsakaninsa da waye? Da ubangijinsa ne. Mutum ya yi laifi 100 a ɓoye, ya yi saɓon Allah guda 100 a ɓoye, ya fi ya bayyana saɓon Allah guda a fili. Ana ganewa? Domin wanda yake bayyana ɓarna a fili yana cikin waɗanda ba a yafe masu, ba a ƙyale su. Wai me yasa? Saboda suna tallata ɓarna, suna taimakawa wurin mai tallata ɓarna. Jama'a, muna gane wannan ko? Shi yasa wajibinku ne kada ka ba da gidanka haya a yi gidan giya. Inda na faɗa ɗin nan yanzu na ce a kan layinmu ana sai da giya, mai gidan musulmi ne, ‘ya'yansa duk musulmai ne, sai dai irin musulman nan ne, yawa, an gane ai, wanda ba a ƙarasawa, amma musulman ne, suna zuwa idi, ana sallah da su in sun ga dama, ana a Ramadana da su in sun ga za su yi, amma dai musulman ne. La ahad yani yanzu wa anhum ismal islam, ba mu iya ƙwace musu sunan tunda sun yafa. Eh, haka za a haƙura ban musu. An lura? Amma ka ba da gidanka ana sai da giya, ai kaga matsala ce, kaga wannan munkar ne. Mun lura ko? Allah ya ba da iko a kiyaye. To wata ƙungiya ce take da da'awar ko take tarbiyyan mabiyanta duk inda suka ga barna su sa ƙarfi su hana. Masu wannan tunanin su ne 'yan tatsi ne, 'yan ƙalaƙato. Duk inda ka ga 'yan ƙalaƙato ba su yi amfani da ƙarfi ba, an fi ƙarfinsu ne. Shi yasa za ga ɗan ƙalaƙato a kasuwa, ɗan tatsi ne masu cewa ƙur'ani zalla, ya kafe ƙur'ani yana zagin mutane. In ka wuce sai ya zage ka, sai ya magana mara kan gado, zagin mutane suke yi. Wa'annan 'yan tatsi ne. Kaga wa'annan 'yan tatsi ne, kaga wa'annan da kake ga ƙur'ani zalla, haɗarinsu bai gaza haɗarin Shi'a ba. Ana ganewa? Ga su kuma sun ɗauko hanya, sabuwar hanya, sun aje tsohuwar hanya, yanzu sun ɗauko sabuwar hanya, kuma suna illatar da al'umma. Kuma mun sa ido, sun taso da ƙarfi, mu kuma mun yi rauni. Haka ne mana? Eh, ai mu muna da inda muka ƙware. Maimakon da'awa, mun fi ƙwarewa a gulma da tsegumi da kace na ci. Ga da'awa a ƙasa. Ɗaya daga cikinsu fa ya gina makarantar da ke ɗaukar ɗalibi sama da 20,000 kyauta. Idan ya shekara 10 yana an cewa 20,000 20,000, ya za ku yi? Kun lura da haɗarin da muke ciki? Amma mu ba, in an gaya maka muna da gazawa, ana gaya mana ne don mu farka. Ba zagin mu ake ko zagin shugabancin mu ba, ana gaya mana don mu yi me? Don mu farka. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna. Mu da su sirawu muke yi, suna kira muna kira. Ban cika son kama suna ba ne ni akan irin wannan gefen, amma dai illar da 'yan ƙur'ani zalla ko 'yan ƙur'ani ƙarara ko 'yan tatsi ne, illar da suke yi ya wuce da kake tsammani. A jihar Katsina, wai ɗan tatsi ne na ji a gidan rediyo ya sai fili a gidan rediyo yana koyar da aƙidar tatsi ne. Ɗan tatsi ne ya sai fili a gidan rediyo yana koyar da aƙidar tatsi ne. Amma ka duba taron mu, ka je ka ga gurin mutum nawa ne a masallacin, amma ka duba taron mu na mutum ba mu cewa aka yi mu kanmu sai filin. Eh, a nan Abuja ka gaya min inda muka iya siyan minti 15 don mu yaɗa sunna Annabi. Mun iya? Ba gazawa ba ce? Eh, inda muke kashe kuɗinmu inda bai dace ba ne, kuma in an faɗa ka cewa an zage mu. Haka muke faɗi. Ina mamakin masu cewa an zage mu. Ya kamata addini ya fi ni mahimmanci, ya fi abinci na mahimmanci, ya fi komi na mahimmanci. Haka ya kamata. Bai yiwa mu ba abinci mahimmanci mu kyala addini, kuma a ce ba za a faɗi ba. Abin yana bani mamaki. Masu da'awar sunna, yau an wayi gari ba masu da'awar sunna mun kai wani matsayin da ba dama a gaya mana gaskiya. Mu ba mu san gaskiya. Ɗan tatsi ne, in baka sani baka san wannan. Akwai 'yan Darussalam, haka ne? Idan ka je wajen 'yan Darussalam sai ka musulunta, sai ka sake sabuwar mai kalmar shahada.
Dole sai ka sa nisfu sak, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. Ba haka suke yi ba? Yanzu an samu Lakurawa. An samu me? Lakurawa a jihar Kebbi. Wannan Lakurawan ana ganin su suka yi ƙarfi, ba yau suka bullo ba kamar yadda ake faɗa, ba haka ba ne. Sun zo ne da sunan masu wa'azi. In ba Najeriya ba, ƙasar da ta lalace, ya za a yi 'yan ƙasar waje su zo Najeriya har suna kafa kotu, suna hukunci, su ba wannan jari, wannan bai jin magana su yi masa bulala. Idan kana da rigima aure kai da matarka, a zo su ne alƙalai. 'Yan ƙasar waje ne fa, ba 'yan ƙasar Najeriya. Lalacewa ta ya wuce da kake tsammani. Ɗan sanda a Najeriya ƙoƙarinsa ya tsaya kan hanya ya karɓi kuɗi a hannunka, ya roƙe ka kuɗi. A to ba su yi ne? An faɗa kuna roƙo, ba maroƙon ba ne? Yanzu na tashi karatu nan, ga Malam Nu kullum nan suna nan daidai wajen 'yan sandan nan, sai sun roƙi kuɗi. Eh, wa ga muna nan nan, to kana nan ni na aje ka? Eh, wallahi jama'a, tsaron Najeriya ba abin da ke cikin tsaron Najeriya sai sakarci, sai wauta da rashin hankali. Yaushe wani zai ƙetaro Najeriya har ya zo ya kafa kotu, har ya zo ya kafa wajen shari'a, har ya riƙa yin hukunci a ƙasarka? Kai yanzu ka isa ka je Nijar kai musu haka? Ka isa ka je Ghana kai musu haka? Ni na taɓa ganin lalatattar ƙasa irin Najeriya. Kowa ya iya zuwa ya baje koli ya abin da ya ga dama, sai abu ya lalace kuma a riƙa cewa malamai su yi wa'azi. An ƙi a yi wa'azin da can kai ka samu. Wai malamai su yi wa'azi, to an ƙi a yi. In kai ka samu sai ka zo ka faɗi nawa kake biyan mu. Yaushe wasu mutane suna ɓarna ana kallon su? Boko Haram ba da haka suka fara ba? Yanzu wannan Lakurawan ɗan ƙaramin wahala za a sha kafa a kau da su. Bare suna iya baka miliyan 1 ka shiga ƙungiyarsu. Naira ko 50,000 suke badawa, mutum da akwai magidancin da zai shiga, tunda kun sa mutanen ku a yunwa. Ko 50,000 suke badawa, kai wani ma ko dan a tada bala'i ko kyauta zai shiga. Dama haka yake, a haɗe yake da ƙasar. Ba haka muke ciki ba? Wannan Lakurawa da ka ji ana magana ko, wallahi kawai musamman akan duba ina za ta da fitina. Na taɓa yi mana bayani a nan, na ce daga cikin jihohin da suke zaune lafiya akwai jihar Kebbi. Da wannan rigimar ta taso, idan Allah ya sauƙaƙa maka to ka samu sauƙi. Shi gwamna Allah ya taimake shi, da ya ga an fara ƙwalƙwalar zinari da wasu abubuwa a jihar Kebbi, nan take sai ya wuf ya je ya sa ƙarfinsa na gwamnati sai ya hana. Wannan hana ƙwaƙwalar zinari da ya a jihar Kebbi, wanda shi mai girma Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu ya hana, ya taimaka wa jihar. Muna ganewa ta zauna lafiya. To yanzu an sake zuwa an ƙirƙiro wa jihar Kebbi Lakurawa. An lura? An ƙirƙiro wa jihar Lakurawa. In baka iya ta nan ba, bari mu bullo maka ta ina? Ta nan. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare jihar Kebbi daga sharrin waɗannan Lakurawa. Allah ya tsare jihar Kebbi daga sharrin waɗannan mutane 'yan ta'adda. Allah ya tsare jinin al'ummar jihar Kebbi da mutanen Najeriya daga sharrin wannan Lakurawa. In Allah ya da wannan Lakurawa ba za su yi tasiri ba. Wasu irin ƙasa ne mu? Tatsine, Boko Haram, bandit, Lakurawa, kai wannan akwai shegantaka ciki. Allah ka tsare mu, ka tsare al'ummar mu daga wannan sharri. Jihar Kebbi, na zagaya cikin jihar Kebbi wurare da yawa, na ga jiha ce mai zaman lafiya da aminci. Jiha ce wanda mutane suke zaune lafiya cikin kwanciyar hankali. Ana so rana ɗaya a zo a hargitsa jihar Kebbi, kamar yadda aka hargitsa wani yanki na Sokoto, kamar yadda aka hargitsa wani yanki na Katsina, kamar yadda aka hargitsa jihar Zamfara kusan duk gaba ɗaya. Abin da ake so a yi kenan. Allah ka zaunar da mu lafiya. Don haka idan za ka yi wa'azi ba, ka riƙa ɗaukar usulubi, ka riƙa ɗaukar usulubi nawa? Na tsarin manzan Allah. Ya annabi ya karantar, ko da kai kana ganin ga tunaninka a janaka, ka ɗauki na annabi. A ƙwarai kuwa, ka ce da ƙarfin tsiya za ka musuluntar da mutane, ka isa? Waye baka wannan ikon? Wa hadha alqawlu Wannan magana da suke cewa dole in kaga ana barna ka tsaya dole a bari. Duk inda kaga ana shan giya ka tsaya ka ce kai ku kwashe giyan nan. An gane ai? Yawwa. Duk inda kaga ana barna ka ce dole sai an bari. Ka je ka ce can wurin ana shan wiwi, bari in je. Can kuma ƙwaya ake sha, bari in je. Can ma ana shan kaza, bari in je. Ai ko ka ɗora kanka wahala. Eh, wannan zance da suke faɗa cewa dole ne a kauda munkari, la shakka munkarun ne yajibu inkaruhu. Ita ma kanta wannan magana a bar kyama ce, dole a kyamace ta, cewa duk inda kaga ana yin abin da ba daidai ba sai an bari dole. Wala yaquluhu man lahu adana hazzun min al-ulumi shar'iyya. Wanda yake da ilimi ko ɗan kaɗan ne na shari'a ba zai faɗi haka ba, cewa duk abin da kaga ana yi dole a bari, kuma dole dole take a bari. Muna ganewa? Ba a haka. Shari'ar musulunci tana da ƙa'idoji. Idan wa'azi za ka yi, wa'azi yana da me? Yana da matakai. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Akwai abin da ba abin da ka iya, sai dai ka kalla kawai. To kaji, li'anna shari'ata atat li tahsil al-masalih, domin shari'a ta zo ne don ta samar da amfani, wa taksiruha, da yawaita amfani cikin jama'a. A hankali a hankali ake gyara mutane. Kar kawai da ka ga mutum ka ce dole sai ya yi irinka. Jama'a muna fahimta? Wani fa in ka ce dole sai ya yi, sai ya ce to ba a yi ma, an fasa, ba a bari. Kai in ma ya ga ka matsa mai, sai ya ci gaba da yi, ya ga abin da za ka yi. Eh, da muna da dubara, ban san yanzu ko ana aiki da ita ba. Kamar yanzu masallacin nan ya buɗe makaranta ta masu shaye-shaye da daddare, a ce kawai 'yan shaye-shaye kaɗai za a koyar, a buɗe musu aji, a samu malami a yi mai albashin kirki, duk su zo. Wani ma da guntun wando zai zo, ya zo ɗin. Wani ma da aski yana kallon sama ya zo ɗin. Kowa ya zo. A ce a samu wasu mutanen alkhairi, in za a yi karatun a ɗan kawo wani abu a ci, da ɗan wani kayan tanɗe-tanɗe, ko da ɗan snacks ne haka, a ci wani abu, a sha wani abu na kirki, ba wancan shan ba, yawa, a ci a sha. Idan aka tashi karatu, ‘yan naira 1000 ɗaya, sai ga wannan, amma da Allah ka sha ta ba. Ga wannan. Muna ganewa? Mutane da dama sun samu nasara irin wannan hanyar. Wai da a wannan za mu tashi mu yi ta, koko zama za mu yi ta gulma? Eh, yanzu wannan santa ba ta iya haka. Duk bayan isha'i a yi awa ɗaya karatu na 'yan wiwi, amma ba karkace musu 'yan wiwi, na 'yan uwa ake cewa, 'yan uwa, yawwa, a buɗe musu aji, a gama karatu. Wani in bai zo don karatu ma zai zo don 1000. A ɗaya daga cikin ƙasashen da suke da yawan musulmi, wasu na cewa Indonesia, wasu na cewa Malaysia, ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashen, an taɓa samun wani mutum da Allah ya ba shi ɗumbin arziki, kuma mai da'awa ne. Ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, mutane suka yi banza da shi. Ya yi kira a zo a yi addini, a zo a nemi ilimi. Duk yadda yake dubara ya gama yi, bai samu nasara ba. Sai ya je wajen wani malaminsa neman shawara. To sai malamin ya bashi shawara, kuma shi ma sai ya aiki da shawara. Da ce shawarar da ya bashi, malamin ya ce tunda Allah ya baka arziki, ka je ka gina makama kan makarantu masu ɗaruruwan azuzuwa, ka sa a yi sanarwa, a yi shela, duk wanda ya zo karatu aka tashi karatu za ka bashi kaza. Malam, makaranta ba sai ta cika ba, ko ta ina mutane ne. Ya ɗauko malamai ya zuba, ku gama karatu ku je ku sa hannu ku karɓi ɗan abin kashewa. Makaranta ta cika, har ma ana so a shiga ba wuri. Mutane suka cika. Idan mutane suka yi karatu, suka yi karatu, suka san Allah da kansu, idan an tashi karatu ba sa zuwa karɓar kuɗi saboda kunya, sai su raba su wuce. Sun canja addini, ya me ya canja su. Sai aka wayi gari waɗannan da ake koyarwa sun zama malaman addini, suke ba addini kuɗi. Mutum ɗaya. Amma mu yanzu fa, mutum yana da kuɗi, saboda mugunta sai ya je ƙasar China ya gina musu wuri ya ƙyale mu.
Ko gidan bulo ka yi, aƙalla sai mutum 10 sun yi aiki. Gidan bulo dai, tsakanin direba da mai lodi da mai bin yaron mota, kai dai mutum 10 sun yi aiki. Ya fi ka ɗauka ka kai wata ƙasa. Jama'a, muna ganewa? Yanzu mutum ɗaya ne wannan. A yau da za a ce ₦1,000, za ka iya ba da ₦1,000, kai ko yaro 30 yake zuwa, ko 50 ko 100, in Allah ya yarda ba zai gagare mu ba, za mu bayar. Wannan ya ce ni zan ba da na mutum uku, wannan ya ce zan ba da na mutum biyar, su dai zo makarantar a yi musu karatu ba tsangwama, ba hankali kwance. Wanda muke ganin sun fanɗare ɗin nan, in an tashi karatu mu ɗau 1,000 mu ba su. Bai fi mu je muna zagin su ba? ‘Yan wiwi ne, ‘yan iska ne. To ‘yan wiwin nan wani gida ne ba su? Eh, ‘yan iska daga ina suka hito? Daga cikinmu suke, ko ba haka ba? Ba wanda ya ce ka je ka zagi mutum, ba wanda ya ce ka je ka gwada. Kai 500 ba a zo makaranta, ba dubu ba ma, in sako ƙasa 500. Za mu iya wannan ko ba za mu iya ba? Wane ne ya fi? Ka sa ƙarfi ka hana, koko kai amfani da dubara? Shari'ar musulunci ta zo li tahsilil masalihi, samar da amfani, wa taksiruha, da yawaita amfani cikin jama'a, wa taqlilul mafasidi, da karanta banna, wa idamuha, da ƙare bannar. Eh, ƙare banna. To kaji, idan muka ci gaba da kallon barna tana girma muna yaɗa ta, a wasu lokuta da bakunanmu muke yaɗa ɓanna ba mu sani ba. Eh, akwai abin da nake gani a Facebook ko a TikTok ko a kafafen sadarwa, ba ni da hanyar da zan yi magana da masu yi, da na yi magana da su, don ɓarnar da suke yi tafi wadda aka yi. Bari ba mu misali ɗaya ko biyu. Akwai wani dattijo, wasu dattawa guda biyu da suka samu wata ƙaramar yarinya suna lalata da ita, suna mata fyaɗe. Dattawa ne masu farin gemu fa, amma suna ma yarinya fyaɗe. Wai da aka kama su, bayan an kama su sai aka zo ana bidiyo da su. Me suke maki? Eh, wannan ne yake mun kaza, ya ce mun in cire wando kaza kaza, sai ya mun kaza. So nawa ya miki kaza? Sau kaza. Nawa yake baki kaza? Wannan yaɗa bidiyon ya fi ɓarnar da dattawan suka yi. Na farko an koyar da ƙananan yara, an koyar da manya, an yaɗa ɓarna. Alhali ita ɓarna ne ana samun taƙalilul mafasidi ake so, karanta ɓarna, wa idamuha, da ƙoƙarin ma kawo ƙarshen ɓarna. Wai sai mutum ya ɗauko bidiyo sai ya ce, ina tambaye ka, me da me kake mata? A ni wallahi kaza nake mata. Nawa kake bata? Kaza nake bata. Ina mamakin wasu mutane, ko wawaye ne ko ba su sani ba ne, sai mutum ya ɗauko laifin da aka yi daga mutum biyu da suka sani sai ya kawo su social media. To wannan rashin hankalin ma wani lokaci hada 'yan sanda suna yi a Najeriya. Wai a kama ɗan bindiga, sai a zo a aje shi a kafa kyamara, yawa bindiga ɗaya ɗaya ya sake haɗa ta. Haba, ka gaba koyar da ilimi. Wanda ma bai shiga sata ba zai shiga. Wannan kuskure ne, barna ce. Kafin a yi wata magana, kai mu ba mu da buƙatar ma 'yan bindiga in an kama su a fira da su, ba mu da buƙata. Ku yi abin da ya dace kawai. Ku ne jami'an tsaro, ku tatsi bayani, in lahira za ku kai shi a tafi, in kulle shi za ku yi. Mu ba mu buƙatar ku hauro mana da shi social media, ba mu so. Ana ganewa? Amma a ce wai ga wani yaro an kama shi ɗan bindiga, sai a nuna yadda yake ɓoye bindiga a mashin, yadda yake kakkarya bindiga yana ɓoye ta cikin mashin, yana smuggle ɗinta. In ya gama wannan, sai a zo a nuna yadda zai pieces ɗin bindiga ɗaya ɗaya, sai kuma a nuna yadda ya haɗa ta kuma har ya harba. Ka koyar da wasu, suna neman hanya ba su samu, yanzu ka buɗe musu. Kuma ba wanda ya wannan barna sai 'yan sanda. A to 'yan sanda ne mana su suka ce yana daga. Ka taɓa ganin America suna haka? Da yake su sun san tsaro. Ka taɓa ganin Turawa suna haka? A zo da criminal a ce wai ya kwance bindiga ya sake haɗa ta. Yanzu kenan kowa ya koyi kwance bindiga da me? Akwai hankali a nan? Wannan ba daidai ba ne, bai daga cikin abin da ya kamata. Ba da haka za mu gane kuna aiki ba. Mu daina jin ɗuriyar ɓarayin. Kun kashe su, kun musu wa'azi, ya kuka ƙare? Mu daina jin ɗuriyar su ne za mu gane kuna aiki. Amma dan ka ɗauko wani mai rauni ka zo yana maka bayani, kana ɗauka, ina ruwanmu da wannan? Shi muka saka? Wannan ƙasa fa akwai matsala jama'a. Wanda zai gyara shi Shi ma matsalar ne. Haka ƙasar take. Eh, na yaran naku on ne professional, unprofessional. Yawa, na san ai akwai ku da buga turanci. Eh, wannan shine unprofessional. Rashin iya aiki, rashin ƙwarewa. Ba daidai ba ne, ba zai zo ka ɗauko criminal ka zo yana ba da bayanin yadda yake yi ba. Idan ka kama wanda yake yahoo yahoo, yana shiga cikin me yake intanet ɗin mutane yana sata kuɗi, sai ka kawo shi yana yi a talabishin. Yanzu wasu sun me an shiga. An fahimta? Kawai ka tatsi bayani ya nuna maka hikimomin da yadda suke yi, sai ku rubuta ku aje. Ku kuke da buƙatar su, mu ba mu ba. Mu natija kawai muke so. Aikin fa yana da yawa. Wai an ga wane yayi kaza, to yanzu ya kai kaza. Kashi irin wannan don Allah. Ni na rasa wace irin ƙasa ce wannan da ake ƙoƙarin yaɗa banna. Yanzu har gaggawa ake yi idan aka samu bidiyon wasu na alfasha ya bayyana, wai sai ana rige-rigen ɗorawa. Kuma lil'asaf wannan sharrin hada almajiran karatu, hada ɗaliban ilimi. Ana ganewa? Hada ɗaliban karatu. Sai a zauna da ɗalibin karatu ana gulma. Ɗalibi fa, kuma ɗalibin sunna. In ka ji ina magana ahlus sunna fa, a wancan ina ruwana ma da su. Ɗaliban ahlus sunna za su zauna, ce malam wane ai ɗan luwaɗi ne, malam wane ai ɗan neman mata ne. Wai yarinya ce za ta zauna ta bugo maka waya. Na farko baka ganta ba, baka santa ba, baka da alaka da ita, sai ta ce malamin ku malam wane yayi alfasha da ni. Yanzu don Allah wannan yarinya ta kai fiƙa da za a karɓi labarinta? Da ya ji wannan labari sai ce la ilaha illallah. To dama yana bakin ciki ko faɗa da malam wane, sai ya ɗauki waya da sauri. Update kuke cewa ko menene? Me sabon labari, me kuke kiransa? Breaking news. Kawai sai ya ɗora ko a shafinsa ko a wani group nasu. Yanzu wata baiwa Allah ta kira ni, kai jama'a, hada rantsuwarta, wai ta makaryaci nawa ya rantse, maƙaryaci nawa ya rantse, wai yarinya ta kira shi ta rantse malam wane ya mata kaza. Ɗaliban ilimi wallahi malam, abu ya baka mamaki. Wallahi idan wani ya zo ya ce wane kaza ɗan luwaɗi ne, idan na kalle shi in yi mamakin, yani kaifa khatara lahu ala ba'd, ya aka yi wannan tunanin ma ya rakkaba a zuciyar shi, yana mai addini ko mai ƙur'ani ko ustazu ko ahlus sunna, haka ya zauna a zuciyarsa har ya yadda da maganar, har ma yana yaɗa ta. Laula isami'tumuhu zanna almu'minina wal mu'minati wa qalu me hadha ifku. Wannan ƙarya ne, labari ne wata ta kira. Wannan fa da yawa yake faruwa. Na ba mu dan wani, wato ban so in buɗe abin ne, ce malam wane ko alhaji wane ko wane. Yanzu aka ce ka zo da yarinya nan ta ba da shaida, zaka zo da ita? Ko mata zaka zo da ita? Kana ka san da zaka nemo ta? Ka nemo ta ka kawo. Wallahi ka ce alqur'ani da ake karanta mana ba mu ganewa. Malaman da ba ka tsammani, wallahi kunne na ya ji yadda ake kulla musu irin wannan sharri. Shi yasa idan mutane suna so su rusa addini ko suna so su rusa wani mutumin kirki, to in lam yajidu laka aiban ikhtara'u laka uyuban. In ba su same ka da aibu ba, sai su kago maka aibun dole dole. Wani lokaci ba da ka duba wayarka za ka ga saƙonni da bakin namba, ko akwai inda in ka buɗe kawai sai dai ka koma ka rufe. Mace ce hotuna na batsa sai ta tura a wayar mai wa'azi. Abubuwan da muke gani ya wuce abin da kuke tsammani. Amma almajiran karatu muna mamakin ko dai ila daƙiƙanci ne, wallahi ni dai ban sani ba. Amma ya kamata ce ƙur'aninka yana maka aiki, sunna da ka sani haka kawai dan wane.
Ina ka kai ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyan. Waɗanda aka sauke ayan nan fa a gaban su, su Abubakar ne fa, su Umar ɗan Khattabi ne fa, su Uthman ɗan Affan ne fa, su Aliyu ɗan Abi Talib, manyan sahabbai. Aka ce in ja'akum fasiqun binaba'in, a lokacin su ne sahabban, amma Allah ya kausasa zance ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, a wata riwaya fatasabbatu an tusibu qauman bi jahalatin. Kuma wanda wannan aya ta sauka dalilin sa fa, shi ma sahabin manzon Allah ne. Annabi ne ma ya naɗa shi shugaban mai karɓo zakka, ya tafi kuma karɓo zakka, wakilin annabi ne. Amma a lokacin ya dawo ya faɗi magana ta ƙarya, kuma ƙarya yi, domin cewa yayi mutanen sun hana ni zakka wa aradu qatli, kuma sun so kashe ni. Kaga me allegation biyu, ko ba haka ba? Zargi ya ce sun hana zakka har ma sun yunkura za su kashe ni. Wannan ya ɓata wa annabi rai, ya aika Khalid bin al-Walidi. Ko da Khalid ya nisa, sai ya gamu da wannan tawagar, sun ga an daɗe ba a zo an karɓi zakkar ba, sai suka kawo zakkar da kansu. Da Khalid ya gansu, aka runduma gaba ɗaya aka je wajen annabi, cewa na abin da ya faɗa a kanku gashi gashi. Ya ce ya Rasulallah, wallahi ba mu gan shi ba, kuma bai zo inda muke ba. Shi kuma ya ce lallai bai je ba, tsoro ya ji da ya gansu da yawa, saboda wata tsohuwar gaba tsakanin su, ya tsoron kasa hallaka shi. Shedan ya raya mai wannan, shine Allah ya saukar da wannan aya. Idan wannan aya akan sahabbai, to yanzu dan mutum yana da wani gemun sa misali bai wuce inci 2 ba, shine kadai sai a karɓi maganar sa? Ko dan wata ustaziya ta sa niqabi sai ta ƙarya a karɓa? Wai malam wane ya mun maganar banza, ke kuma mutum mai banza ko ba haka ba? Wallahi wata baiwa Allah, astaghfirullah, da niqabi da komi, ko dai ta sa ne ko hoton mai niqabi ta sa, niqabin daban, kalamanta daban. Kuma shigowa suke da siga za su yi tambaya. Allah shiga ta malam, don Allah a ban lokaci zan yi tambaya. Ce bismillah, ce kaza kaza kaza. Daga nan sai ka ga labari ya me ya canja. Kila turo su ake yi a kulla ma wani sharri. Shi dan adam in ka ce sai ka bi me ake cewa al'aurarsa, aikin banza kake yi. Dalili shine kullukum khata'un, ba shine ba? Yawa. Kuma man tatabba'a aurata akhihi tatabba Allahu min. Ya kamata mu gyaru. Na sauran mutane bai cika damuna ba kamar na ustazai. Eh, malaman da aka kawo sharrun su wuri na kwaba, kuma ƙololuwan malamai wanda baka tsammani, sai mutum ya ɗauko gingime mai sharri sai ya ɗora musu. Wallahi lazim ka rasa wannan malamin a ina ma yake samun lokaci da har zai je ga irin wannan abubuwa. Amma haka suke sawa malaman addinin Islama ko malaman sunna. Kuma waɗanda suke wannan sharrin ɗaliban sunna ne, musamman wani ɗalibin sunna Allah ya sa ya ɗan samu rufin asiri, kuɗin kashewa, sace wannan rabu da shi, ai luwaɗi ake yi da shi. Wato wasu mutane na iya samun kuɗi ba a yi luwaɗi da su ba, sai wanda yake mai wa'azi ne shi kuɗin shi luwaɗi aka yi da shi. Ɗaliban karatu, ai malam wane kaza yake, shi ma malam wane kaza yake yi, abin ba daɗin ji, munanan kalamai. To kaji munanan kalamai. Akwai ɗan uwa kuma babban malaminmu a Sheikh Alkasim Umar Hotoro. Wannan bawan Allah, Allah ya saka masa da alkhairi. Wato Sheikh Alkasim Hotoro ba kaɗai malamin hadisi ba ne, ya ɗauki siffofin malaman hadisi. Kusa su malaman hadisi kowa a wurinsu magana shi ba su karɓa sai sun auna. To in ka isa ka je mai da irin waɗannan maganganun ka ga ya za ka ƙare. Yana daga cikin mutanen da na sani baka isa ka kawo masa gulma ya ƙyale ka ba. Mala Alƙasim Hotoro, Allah ta'ala ya tsare mana shi. Bawan Allah ne, mutum mai tsaitsaye. Duk yadda aka kawo suka na wani ɗan uwa malamin addini ko ɗalibin karatu, sai ya yi ƙoƙarin kare shi da kare mutuncinsa iya abin da yake iyawa.
Kaga wannan shine siffan malaman hadisi. Shi kan malamin hadisin ne kuma da gaske. An lura ai? A to ai gaskiya kenan. Sheikh Alkasim Umar Hotoro, hafizahullahu, Allah ya tsare shi ya tsare mutuncinsa. Kuma duk maganganun da zai yi yana maganganu ne na adalci. Ko da ya tashi magana kan hoton nan, kaga magana yayi na adalci. Bai yiwuwa kana magana tare da huce haushi, kana jin zafin wane. A'a, ka faɗa abin da yake addini da ilimi, ka tsaya haka nan. Allah ka gyara zuciyarmu. Wallahi almajiran karatu sai mun gyara halinmu. Kun ga wannan abubuwan da ake faɗa na munanan ɗabi'u, wallahi ba su dace da ɗaliban karatu ba. Gulma, an ce za a ce wane yayi, wane zai yi, duka ranar tashin alƙiyama za ka yi bayani, za ka kawo inda ka ga wane. Bare kuma nan ne muka zo da wani Malam Jamilu, ko wani Malam Jamilu ɗalibin Dr. Idris ne ya karatu. Malam bawan Allah nan fa, ran nan ne ya yi magana da ni, ya zo ya wannan karatu, muka je da shi unguwanmu. Sai na nema masa wurin kwana a kamar ɗan hotel kuke cewa ko? Na je na samu ɗaki na kama masa. Lokacin da muka tsaya, na yi waya da yaro, na ce ya zo da abincin shi da komi da komi daga gida, ya zo daidai wuri kaza ya same ni. Muna tsaye da shi a mota, yaron ya zo da abinci. Mutanen mu Hausa Fulani fa suna kallo na sako a mota, amma ina gitta su in je in tambayo ɗakin da sai na tana cewa wannan fa malami kenan. Waɗannan ba abin dariya ba ne fa, waɗannan masu bin ka sallah kenan, waɗanda suke sallah bayan ka ta juma'a, su sallah bayan ka kamsa salawat, ka sa littafi su zauna, wai malami kenan. Kai ka ce ka taho tare da uwarshi, ko ba haka ba? A to kai kaɗai kake tafiya, amma malami to malami to sai me? Ba malami ba, gafaka ce. Eh, yawa haka ina jin suna wannan abin tsaye-tsaye da sai a ce kuma me kuke yi a nan? Me ya kawo ku? Wannan Dr. Jamilu dai duk kun san shi ai. To shi ɗin a ran da ya kwana ran nan, a ran nan mutanen nan suke faɗin wannan magana, kuma suna faɗa sai ga ta a kunne na. Muka zo nan ba a samu ɗakin ba, wuri ya yi occupy, an yi bakin wasu 'yan sanda duk sun kame wurin. Sai na sa aka ɗauko kula abincin aka maida mota, muka sake tafiya wani wuri. To can ɗaya wurin sai aka samu ɗaki. Ba dama kai ka ɗauki baƙonka kai shi gidan masaukin baƙi. Lokacin da Professor Mansur ya zo nan, ba nan a Juju Hotel ya zauna ba? Dan ka je a Juju Hotel sai nuna kai mutumin banza ne? Akwai adalci? To sai ku yi inda za ku riƙa aje mutane, kuma ku yi shi cikin gari, ba can nesa ba daji. A ƙwarai kuwa, abin fa ba daɗi. Babu wanda ya kai Hausa Fulani gulma. Mu abin da muka sani kenan, gulma, tsegumi, an ce za a ce, kuma ya ka junansu, kuma komai mutuncinka suna cin mutuncinka. Kuma duk wani malamin da ya zo na malamin sunna akan tsara mutuncinsa sai inda ƙarfin mu ya kare. An lura? Za mu yi abin da muke iyawa a kansa. Bai yiwuwa mutane su yi ta kawo abubuwa iri-iri. Da yawa na sha zuwa jihohi, ina zuwa in je in kama ɗaki. Wai kai misali yanzu ma ana zaure kuwa tukuna? Ka je gidan wani ka kwana a zaure? Eh? To ni dai ko Kano na je kwana 2 kwana 3, amma sai inda nake sauka an san zan ma kira waya kafin in zo a saba mun ɗaki komi da komi zo zo. Akwai ran da na kwana a wani Chila Hotel. Da asuba muka haɗu da Professor Mansur Sokoto, ban san nan ya kwana ba, bai san nan na kwana ba. Sai da asuba a hanyar zuwa masallaci sai muka haɗu da malam. Ya ce daga wajen ma Abuja ya yo. Na ce mishi ni kuma Katsina na nufa. Jama'a muna gane wannan? Ina hawa na biyu, shi kuma yana ƙasa. Na sauko sai muka haɗu da shi a reception, sai muka nufi masallaci. To an tashi masallaci muka yi ta tattaunawa akan matsalar jaruma Hausa, ko in ce ja'ira Hausa. Yanzu kawai dan na gamu da Professor Mansur sai in muna na masa zato, ko kuma dan ya ganna a wurin sai in muna na masa zato. Haka musulunci ya ce? Wato mu da kuke ganin mu nan, ni tun da nake zuwa ni nake biya wa kaina 40,000 kwana ɗaya ko 50,000 ko fiye, ni nake biya wa kaina.
Kallon da kyau ka gani, yasa nake neman kuɗi ne. Yawwa, to kaji, idan na je da iyali haka, wallahi na je da iyali da goyo, amma ana kallo na, ana kallon iyalin. To ga dai goyo, kila in ba goyo wata magana ta taso. Ga goyo fa, wai dole mutum sai ya shiga wuta saboda bala'i. Eh, to gidanku zan kawo matata, ko ya kake so in yi? Ko kana so kowane gari in sai gida kawai dan ina zuwa Kano in sai gida a Kano, dan ina zuwa Bauchi in sai gida a Bauchi, dan ina zuwa Gombe in sai gida a Gombe? Haka zai yiwu? Wai da ake magana hotel hotel, wai me kuka ɗauki hotel? Zamanin Umar ɗan Abdulaziz, ila kun karanta a Sorun min Hayati Tabi'ina, Umar ɗan Abdulaziz shi ya ba da umarni yana khalifa, ya ce a sai duru, abin dur na diyafa, gidajen baƙi a gina da yawa. Duk baƙon da ya zo musulmi a bashi kwana ɗaya, biyu, ya kwana zuwa uku, in ya wuce haka ya ci gaba da biya, a samu kuɗin shiga kuma an taimake ka. Mu ba ƙauyawa ba ne. Yanzu a Saudiya hotel ƙaramin business ne? Na sauka a Saudiya a hotel, ina hawa na 38, kuma ɗakin da nake next ɗaki mata ne Larabawa sun kama ɗakin su, ni kuma ga inda nake, ga ɗaki ga ɗaki, ba ruwan wani da wani, wani bai ma san kana yi ba, sai dai ka je lifta ta lu ta ƙasa da kai, ka sake haurowa sama. Amma nan tashin hankali malam, ko dai gidadanci ne kai kuwa? Na rasa gane kan wannan matsala. To ko dai bibiyar mutane da sharri. Kuma in ka je hotel kamar kasuwa, ga mai sai da dabino, ga masu sai da abinci, abubuwa kamar daban-daban. Amma a nan ƙasar kai, wai kowa yana da yanci banda mai wa'azi. Ina kai da ka kalle mu ka san ba irin masu wa'azin da ba ne, ba irin na da ba ne. Yawwa, yadda aka ƙyanƙyashe ka a birni, mu ma a birni aka ƙyanƙyashe. Inda ka shiga mun shiga. To da haka ka buga da mu, buga da kai ne. Yawwa, ai wasu akwai reni. Wallahi ina mamakin abin, na fi mamakin ɗaliban karatu. To kaji, duk wanda za ka yi magana da shi ya zo ya same ka a ɗakinka a hotel cikin ‘yanci, cikin mutunci. Yanzu waye zan je zauren gidan shi in kwana? Amma kamar inda muke sauka a Katsina, shi Malam Nuhu ya gani, bawan Allah ne, Alhaji Usman Muhammad Usman, ko Muhammad Usman Sarki, mutumin kirki ne. Alhaji Muhammad Usman Sarki mutumin kirki ne, ya gina gidaje two two bedroom, kitchen, bayi, wurin kwanciya, falo, wuri cikin natsuwa. Duk malamai da suka zo wa'azi ko harkar da'awa, sai ka zaɓi inda za a sauke ka. In kai da iyalinka ne, in kai kaɗai ne, ga inda za a sauke ku nan. Tunda akwai irin wannan, me zai kai ka can wurin? An lura? Yanzu kaga wannan shi ya maganin abin, haka ya yi shi. To ko da muka je ɗin nan, ni wuri na daban, tare da Malam Nuhu muka je. Malam Nuhu gidan shi ma na da nisa da nawa, haka ya gina su da yawa. Ni nan mai iyali, shi ya je hannu haka, ni kuma da iyali. Ko ba haka ba? Wuri na daban, wurinsa daban. Jama'a mun lura, musulmi ne dan uwa kuma Ahlus sunna, shi ya gina wannan wuri, yana saukan malamai da masu wa'azi. In za a yi wa'azin ƙasa ko za a yi wa'azin haka, za a sauke malamai. Wannan shi kuma haka yi wa kansa wannan waƙafi na samun lada. Wannan ginin nashi, ina fatan Allah ya sa in yi irinsa, saboda abin kirki ne malam. Malaman addini zo a sauke su cikin mutunci. Kuma muna zaune, wasu baƙin suka zo, aka ba su wani shashi na gidan suka zauna, kowa yana harka gaban shi. To idan muna da irin wannan ba mu huta ba? Amma abin da yake ban mamaki, ko taron da aka yi na Supreme Council a nan a Juji Hotel aka taru, duk wani malami na ƙasar nan da ya fitacce na gan shi gurin. Shikenan kawai ka ɗau hoton malamai, ce malam kenan a hotel. Kuma haka ba? Kuma wasu mutane muna kallo suna ɗaukan mu. Na kinkimi akwati, na rungumi yaro, ga matata, ba malaka daga mun kafa. Eh, ba mala, mace huɗu, ai na ɗan ɗau guda ɗaya a ɗan raka ni. Eh, yawwa, mai guda ɗaya ne dole ya haƙura. In ya janye ta, ya janye tattalin arziki. Allah ka gyara zuciyarmu. Mu yi ƙoƙari mu gyara halinmu jama'a. Mu daina neman juna da sharri, mu daina bibiyan juna da sharri.
Mu daina neman ƙullawa juna sharri, musamman almajiran karatu ga malaman addini. Malam wane kaza ne, malam wane ma kaza ne. Allah ka gyara zuciyarmu. So irin wannan magana da ake yi, yake cewa wal wajibu fi kulli halin min al inkari huwa inkarul qalbi. Abin da yafi zama wajibi shine ka tabbatar zuciyarka ta kyamaci abin da ake yi. Kama sami'a Ibnu Mas'ud rajulan, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya ji wani mutum yana cewa halaka man lam ya'mur bil ma'rufi wa lam yanha 'anil munkar. Duk wanda bai yi wa'azi ba, bai yi umarni da kyakkyawa ba, bai yi hani da mummuna ba, ya halaka. Kaga wannan magana sa mai gaskiya ce, amma kuma akwai magana da tafi wannan zama gaskiya. Mece ce? Sai yake faƙala, sai ya ce haka ne ko? Yawa, halaka man lam ya'rif bi qalbihi al-ma'rufa wal munkar. Shi ma wanda bai san zuciyar shi bata iya tantance meye daidai ba, meye kuskure ba, shi ma ya halaka. Kafin ka ɗauki abu a matsayin laifi har kai wa mutum inkari, kai ƙoƙari ka san menene abin. Jama'a, muna ganewa? Menene abin? Shine kawai kai ƙoƙari ka san menene abin. Wallahi jama'a, ina mamakin yadda al'amarinmu ya koma ya jagwalgwale. Ana ganewa? Lokacin da Professor Isa Ali Ibrahim Pantami yana minista, ya taimakawa al'umma mu sosai. Wani abin ba ma faɗa ne domin kar a ɗauka malam ya yi wani abin da ya shafi son kai, amma ya yi abin da yake iyawa. Daga cikin abin da yake koyarwa na ba mutane training na kamar sati 2 zuwa 3 akan kwamfuta da digital economy. Ana wannan training ɗin sati 2, 3, ƙasar ce gaba ɗaya, a ɗauko ɗan Enugu, a ɗauko ɗan kaza, ana ganewa, sai a haɗa. Amma kai da ka je wajen za ka gane cewa kaso 8 'yan sujada ne. An gane ai? Yawwa, haka aka yi ta tafiya. To ko da kana gari, ƙa'ida shine duk mutanen da suka zo, tunda a ƙa'ida kamar daga nesa kuke, kowa yana da ɗakinsa a hotel, kowa yana da abincinsa sau uku, abinci biyu na safe, kai hada abincin dare, saboda na ake kwana. So wanda suka zo daga nesan su suna zama a hotel. Kamar mu da aka kama hotel a Wuye, kawai dai sai dai ka je ka rubuta ka zo. Mu tahiyar mu ba wanda muke kwana, mu da muke yan nan, da ni da wasu limamai. Amma waɗanda suka zo daga nesa nan suke kwana. Ga musulmai, ga wanda ba musulmai ba, ga maza, ga mata. Kar ka manta ba inna alhamdulillah ake ba, boko ake, ko ba gane ba? A boko ne mana. To haka aka yi, aka gama wannan training, aka biya wa mutane wajen zama, aka ba mutane abinci, sannan aka kawo kwamfuta, aka bayar laptop. To kaji, mu idan mutum ya alheri faɗa muke yi. A'a, ya taimaki mutane. Ni ma na yi training ɗin, hada laptop aka bani, kuma na gode masa, kuma na ji daɗi domin na ƙaru da ilimi, kuma na samu laptop. To sharri yayi ko alheri? Eh, aka sake yi, ya ce in kawo yara na biyu, na sake kawowa. Alheri yayi ko sharri? Alheri. To kuma sai mu ce bai yi ba? Kai ka zo a zauna da kai ana suka Pantami, sai mu faɗa abin da aka yi maka. A kware kuwa. Wallahi jama'a, akwai mutumin da malamin addini ne, a makarantarsa ta kansa, ba ta gwamnati ba, an kashe sama da miliyan 30 an mai hidima. Ba a wani da za mu zo muna faɗi duka wanda aka yi aikin, kowa gashi da ɗan kwangilan sama da miliyan 30, amma da kai za a zauna ana zagin shace bai komai ba. Wanda ba sai in ce uwa kake so yi, amma dai ban ce ba. Aba malam, naira miliyan 30 a kashe maka ita a maka hidima, ko miliyan 40 ka zo kana zagin mutum, me kake so ya maka? Kai kaɗai ne a ƙasar. Wai wasu na ƙarya wai Pantami bai wa jihar Gombe komi ba. Kai, in baka san gari ba, saurari daka. Muna da takarda, za mu fito da ita kwanan nan. Aƙalla Isa Ali Ibrahim Pantami Professor ya yi project a jihar Gombe ya fi guda 200, ya fi 200. Yawwa, kuma in lokacin azumi ya zo, haka za a bi ana ba mutane, malamai masu tafiya tafsiri, mai 100,000, mai 200,000, mai 300,000, masu 500, masu miliyan 1. Mu nawa ne a ƙasar? Dan dai mu bakin mu sharri ya iya faɗa. Ni ina mamaki, Wallahi jama'a, mutum ko alheri ya mani na wannan pencil, ba ni manta shi da izinin Allah. Wannan pencil, a ce ya bani wannan pencil, ba ni manta shi. Ai ba sharri ya mun ba. Amma a ce mutum ya muku alheri kuma ku koma gefe, ko da ana zagin sa ba za ku tare masa ba, to alal aƙalli kar ku yi participating cikin mai zagin sa. Wata makaranta ta ci miliyan 40, wata ta ci miliyan 20, wata ta ci haka aka yi ta yi. Wannan abin ne za mu zo muna faɗi ba mai ai dole mai za a yi. To sai aka wayi gari wannan aiki ne da ba a iya faɗan shi. Wallahi akwai takaddun kuma an yi ayyukan, kuma wallahi mun san waɗanda aka yi mawa, amma in ta ƙure aka rasa yadda za a yi a lalurance, sai a zo a yi bayani, ko ba haka ba? Yawa, kada a riƙa zagin mutum ba da wa bai yi komi ba, saboda ƙiyayya. Idan aka kai hari wani wuri, sai wani ya ce wai ina Pantami? A'a, ba Pantami ba, Gombe za ka nema. Ko ba haka ba? Wai ina Pantami ne ministan tsaro? To yanzu wanda aka kawo shi a kujerar Pantamin, ka ma san sunan shi? Bare ka zage shi. Dama ai dama ce ka samu kake zagin Pantami. Bai yiwa mutum ya wa musulunci aiki, ya wa al'umma aiki, wai abin da ake so a ce Pantami ba ya da laifi ko ɗaya. Wannan ai annabin Allah kenan. Amma wanda ba annabi ba yana da kurakurai, kuma ba mu ce ba ya da kurakurai ba, amma dai alkhairinsa wallahi a iya sani na ya fi sharrinsa. In ma kai kaga sharrin, ni ba ma ga sharrin ba, kai kake da idon gani, kuma kunne na ma bai ji ba, kai kake da kunnen ji. Dan dai dan uwanmu ne muka fitine shi, muka azazzale shi, yanzu ya bar wurin, an kawo wanda zai maka yadda kake so. Je kai maka, bai iya ba, je ka wannan yi maka. A nan wurin ba mu gaya muku cewa naka sai naka ba, kuma har gobe akan wannan nake. Ka ɗauko wanda yake lalataccen ka ya fi ka ɗauko waɗancan, domin abin ma ba za ka je kusa da shi ware ka samu damar complain. Duk gaban mu ake wannan abin muna gani. Kuma amfani, ina maimaita, ya yi amfani. Akwai abin da zai faɗu, akwai abin da ba zai faɗu ba. Kuma in za ka yi hasada, ya dai bakin ciki ya kashe ka. Ni abin da ya sa na zauna lafiya, tun da na yadda ya fi ni, sai na zauna lafiya. Eh, da ni na huta. Eh, idan mutum ya fi ni, ban ja da shi. Shi tsarin Allah, ka fi wani, wani ya fi ka. In ka ce ba wanda zai fi ka, malam, you are in big trouble. A ka shiga bala'i. Eh, tun da na yadda ya fi ni, kuma na yadda yana gaba da ni, sai na zauna lafiya. Iyakaci in bi shi da addu'a, inda ya tsoma kafa Allah ya sa ya fita lafiya. Da aka ɗauki Hajj Commission aka ba Professor Abdallah Sale Pakistan, wallahi ni tsakanina da shi sai dai addu'a, Allah ka sa yi lafiya ya gama lafiya. Kuma na yi kira ga 'yan uwa ahalin sunna, kada mu fitine shi. Kada ka je ka ce baka kujera hajji, kada ka je ka kai mai proposal na kwangila, kada mu je mu fitine shi, mu taya shi da addu'a, Allah ya sa yi lafiya ya gama lafiya. Shugabanmu ne, ubanmu ne, jagoranmu ne. Maimakon mu masa addu'a, sai muka koma kai ka ce kujeran Makka, ni na ce kujeran Makka, wancan zai tsallaka umara, wancan na son kwangila. Wace irin fitina ce wannan? So kuke ya saci kuɗin gwamnati ya baku a taro a zage mu? To ku bashi ya aiki. Kai, muna fama fa, ba daɗi fa. Yawwa, kuma muna kallon kowa. To kaji, don haka Professor Abdallah Sale Pakistan, Allah ya sa ya yi wannan ofis lafiya, Allah ka sa ya gama lafiya, Allah ka tsare shi daga tuntube, Allah ka tsare shi daga mahassada, Allah ka tsare shi daga makiya, ka sa ya yi lafiya ya gama lafiya. Ni dai tausayinsa nake, domin na san haɗarin da ya shiga wannan wurin. Ka shiga ka fita lafiya, malam, sai dai ina ya rabbaniya, sai tsarin Ubangiji. Allah ya tsare shi, ya sa ya yi lafiya ya gama lafiya. Yawwa, Allah ya cire mana kwaɗayi, dan makwaɗaitan ne. Wato wai kowa maslaha kan shi ya sani, shi dai a bashi. To an ƙi a baku. Allah, Allah, Allah ka gyara zuciyarmu. Malam yake cewa wa qala, ya ce yushiku man asha minkum an yara munkaran, kai an kusa wanda ya rayu daga cikin ku ya ga laifi, la yastati'u ghaira an ya'lama Allah min qalbihi annahu lahu karihun. Babu abin da ya rage face ya kyamaci abin da ya gani. Mun lura, Za a kai lokacin da kana ganin barna sai dai ka kyamata. Wannan magana da ko ga muna yi ko, za a kai lokacin da ba mu iya yi, sai dai ku ta zagin mu, ku ce mun kasa magana. In mun kasa magana sai me? Ba a ce kada ku yi ba, ba taurin kai bai kai ku, ko ba haka ba? Eh, wani ba yana cewa jihadi yayi, kai jihadi, eh, bisa hadal jihad kai da. Wal adillatu ala ko ibtali hadha alqawli kathiratun shahira. Dalilai da suke tabbatar da lalacewa wannan magana da kasancewar ta ƙarya suna da yawa, sun shahara. Fa min zalika, daga ciki akwai kissa balaraban nan da ya zo ya fitsari a masallaci, ko ba haka ba? Ya duba inda ya mai a masallaci ya tsalla fitsari. Fa ankara alaihi sahaba, sahabai suka ce kai kai kai, suka mai inkari. Wani hahumun nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya hana su, li'annahu shara'a fil mafsada, ya riga ya fara barna. To lokacin suka ce dole a daina barna a lokacin, sahabbai suka ce dole ya dakata. Sai annabi ya ce a'a, tunda ya fara barnan ku bari ya karasa, dan in kuka matsa zai yi wanda yafi wannan. Eh, maimakon ya tsilla fitsari wuri guda duk zai zagaye masallacin ya fitsari shi. To kaji, walau wasa juz'an min almasjid, ya riga ya lalata wani gefe a masallacin. Falau ankara alaihi, da a ce kowa ya masa inkari, lamastata an yaqta bawlahu, da ba zai iya yanke fitsarin ba. Wala adda zalika ila talawuthi amakin ukhra, wannan zai kai a lalata sauran wurare. Idan mutum ya fara tsalla fitsari sai a bari ya gama, sai ƙyale shi. In ya gama sai a zuba ruwa a gyara. Amma in ka ruɗa shi ya tsilla can ya tsilla, ya ka rasa ma da ina da ina ya tsilla, ina zaka zuba ruwa? To haka in mutum barna karama ce, kada a tada hankali a kanta, sai a waye gari abubuwa sun ainihin shiga yadda za su shiga. Allah ya gyara zuciyarmu. Eh, ai ta addu'a, gyaran zuciya yana da matukan muhimmanci. Wa kaza lamma qila lin nabi sallallahu alaihi wa sallam, haka ma lokacin da aka ce wa annabi uqtul ibna Ubay al munafiq, annabi ka kashe Abdullahi dan Ubay, babban munafikin nan. Kai, munafikai sun ba annabi wahala. Wahalar da annabi ya sha hannun munafikai ta fi wahalar da ya sha hannun kafirai. Duk yadda Abu Jahal da Uqbatu Ibnu Abi Mu'ayth, irin su Al-Walid ibn al-Mughira, wahalar da annabi ya sha hannun gingima gingiman kafiran nan, wallahi wanda ya sha hannun munafikai tafi yawa. Ya zo yayi ce ma za qala anifa, yanzu kuma me ya ce? Eh, ce muku ya za ku yi kaza ko? Eh, wai annabin nan naku yana cewa, annabi munafiki fa da shi ake sallah, wai annabin nan naku yana cewa kaza kaza kaza. So dan ka tashi karatu wani ya kulla can wurin mai shayi yana zagin ka, saka damu. Aka yi wa annabi haka, kai waye kai? An lura? Yawa, ce ma za kala anifa, ulaika allazina taba Allahu ala qulubihim. Annabi ya wahala hannun munafikai, amma daga ƙarshe fa aka ce me yasa ba za ka kashe Abdullahi dan Ubay dan Salul ba? Fa qala, ya ce la yatahaddathu an-nasu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Ba zan yi hakan ba, kada a ce Muhammadu yana kashe sahabbansa. A wajen mutane mabiyina ne, haka mutane ke kallon sa, ba dai yana dukawa ana sallah da shi ba, yana dungurawa, ɗauka ake nawa ne. Da na taba shi sai a ce mabiyan nawa ba kashe su nake, masharanta. Yace don haka zan ƙyale shi. Lokacin da ya ce wa annabi bako, ya ma annabi gorin gari, ya ce yau za a gane waye mai gari ka, ya ce annabi shine bako. Ɗansa ya tsaya bakin ƙofa ya ce yau za a gani kai da annabi waye kaskantacce. Ɗansa na cikinsa, yukhrijul hayya min al-mayyit. Ya dakatar da uban sai da annabi ya zo ya shiga. Ya ce to dan ka san kai ne makaskanci, annabi ne maɗaukaki. Ana ganewa? To ɗansa yana kare annabi, to kuma me za a ce mishi? Shi yasa wasu abin idan annabi zai mai saboda ɗan kuma sai annabi ya ƙyale shi, sai annabi ya mai karamci sai ya ƙyale shi. Ɗansa yana cikin manyan masu imani na gaske, shi kuma uban yana cikin gingima gingiman munafukai na gaske. Wa minan nasu man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum. Abdullahi dan Ubayyu ne farko mala. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yashhadu Allah ala ma fi qalbi wa huwa ala al-khisam. Irin wa'annan kenan. Fatahammala annabi sallallahu alaihi wasallama ghadarat ibn Ubay. Annabi haka yayi haƙuri da ha'incin sa, aka ci gaba da tafiya, a kulla ya je kwance, a kwance je kulla.
Wa in kanat mafasida, duk da banna ce yake yi, amma Annabi ya sa mai ido, khashyata hadhihi al-mafsadati al-uzma, saboda kada a faɗa babbar barna, shine ta kama shi a kashe shi. Wa hiya an yaqula nas, mutane su ce inna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama yaqtulu ashabahu, lalle Muhammadu yana ainihin kashe wato sahabbansa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.